To Shehu Atiku ya yi bayanin an Shehu Malam Abubakar mijin yau kai. To ya yi bayani akan wato gabatarwa akan iyayensa, wanda aka ce Abubakar bin Muhammad ɗinnan bin Abdullahi, to shi ma kuma mahaifin Abdullahi sunansa Muhammad. Kuma abin da ma mu dan faɗa ba, mutane ne na gabas. Shi Atiku ya faɗa ya ce Albarnawi. Kuma an ce Muhammad ɗinnan kakansa ana cewa da shi Sidi Muhammad, an ce Sharifi Sidi Muhammad, amma kuma ‘ya'yansa ba a gaya musu shariftar, sun ɓoye ta a kansu har zuwa kansu wato malam mijin yawa. To yana faɗar wato ya fara faɗar talife-talifan da shi Malam Abubakar mijin yawa, da ya ce tarasala fil ma'arifi wal ulum. Shehu wato mijin yawa ya rubuta wasiƙu, wato littattafai kenan irin wanda ake risala da su a cikin ma'arifa da ilimai da asraru. Wasa baka kulla man jara, duk wanda ya tsere da shi malam mijin yawa a wannan zamanin ya tsere masa. Liman sabba alaihi min alfaidil midrar, saboda abin da ya kwarara akan Shehu mijin yawa na daga kwaranye mai kwaranya. Wato ya ishe ka dai kamar yadda muka faɗa a wancan satin cewa shi malam mijin yawa shi ne ya faɗi zuwan faida da kuma wato zuwan Shehu Ibrahim. Dama faida an san ana saurarenta, sai ya ce zamaninta ya yi kuma mai ita ya bayyana, kuma ya faɗa wa almajiransa, kuma wanda har muka faɗi cewa su suka tashi suka tafi farko, su malam wato Shehu Man Tijjani da Shehu Sani Kafinga. Shi kuma wato malam Shehu Mai Hula ka ce saboda ɗawainiya da hidima da yake ta mahaifiyarsa, tafiyarsa ba ta yi a wannan lokacin ba. Shehu Atiku radiyallahu anhu bai tafi tare da su ba, shi ma a sannan ya ce da su yana so zai yi wato wata halwa, yana so ya yi tattauna da Shehu Tijjani Abul Abbas tukuna sannan zai tafi. Haka ya gaya musu. To su kuma sai suka tafi. To sai ya ce wa huwa muwallifin Nafahatir Rahmaniyya fi shara'i ɗariƙati Tijaniya. Akwai littafin sa Nafahatir Rahmaniyya, wato a cikin shari'an ɗariƙar Tijaniya. Wa qad arsaltu biha ila Misra faɗa ba hal muqaddim al Khalil al-Shaykh Abdul Karim al Attar, wato Shehu Abdul Karim al Attar na Misra shi ya ma ɗabba'a ta. Wa qahu Allahu min jami'il akhdar, Allah ya tsare shi daga dukkan hatsari. Ka gani fa, wato malamanmu na nan tun a wancan zamanin a Misra an san a karɓi littattafansu a buga. Ba ma kamar yanzu da wato abun ma sai dai kai yanzu ka buga in kai kai, amma da saboda muhimmanci da girman malamanmu tambaya ma ake yi ko an samu wani abu wajen malam, in an samu sai su ci a kawo za su buga. To shi Atiku yana aika musu irin wa'annan mutanensa ne. Bi madba'atis saniya wal mawahibir rabbaniya, sunan madba'a kenan. Fi ajwibatil na'am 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 bi madba'atis saniya, sai ce wal mawahibir rabbaniya. Akwai wato littafin Shehu mijin yawa Mawahibir Rabbaniya fi ajwibati al-amsilati tijaniya, wato al-as'ilati tijaniya, a cikin tambayoyin amsa tambayoyin Tijaniya. Wa manzo mata Sullamud Diraya, ko kuma wato wata manzuma wato kamar waƙe da ake ce masa Sullamud Diraya wa Miftahu Babul Wilaya. To duk wayannan da shi a cikin yake faɗa, wannan kaɗai na sani, ita ce kaɗai wadda na taɓa mallakarta. Ya kawo sunayen waliyan da duk Allah ya su akan ƙasa, wato irin laƙabinsu tun daga kan gausun zamani har zuwa matakin farko na wulaya. Akwai Akadabu, akwai Abdalu, akwai Autadu, akwai Siddiƙai, akwai wato Nuqaba'u, duk idin ga kawo su, kuma kowanne zai ce su su kaza ne. In ya ce akwai mutane iri kaza, zai ce su su kaza ne, duk adadin su kowanne zai faɗa, duk sai da ya kawo. To sannan sai ya ce wahiya 430 baitan, baiti 430 ce.
Sulamud Diraya wa Miftahu Babul Wilaya. Sannan wa Miftahul Jada fi zikri mu'jizati Misbahul Huda. To ka gani shi kuma wannan wato wa huwa rajizun, shi kuma shi ma waƙa ce mai taushi, arjuza kenan, wato waƙa ce mai taushi ita kuma shi ma yayi ta a cikin wato faɗan mu'jizozin Annabi. Wa hiya 731 baitun, wato baiti 731 ce ita kuma. Wa Miftahul Madadi fi dhikril awliya al mahsurina bil adadi, wato ita kuma wato ita ma yayi ta wato a cikin faɗar wato ita ma littafi ne faɗi wato waliyan da aka iyakance su da adadi. Akwai waɗanda ba su da iyaka, suna da za ka same su suna da yawa ko ba su da yawa, ya danganta da waɗanda suka ƙaraso fagensu. Amma akwai waɗanda kullum adadinsu in 40 ne, ɗaya ya faɗi ya mutu sai an cika ɗayan da na 40 ɗin. To duk ya kawo su. Na wata iyati safini fi madai sahibul qudbaniyatul ulya, akwai wanda yake cewa ta'iyati safini fi madai sahibul qudbaniyatul ulya, ita kuma wahiya 60 baitan, baiti 60 ce. Wa rawdul amani fi zikr ashabi shaykhi na Tijani, ya faɗi wato almajiran Shehu Tijani a cikin Rawdul Amani. Sannan kuma wa huwa rajizun aidan, shi ma waƙa ce mai taushi, na zama fihi rijali kashfil hijabi, wato duk mazajen da Shehu wato suka yi ya kawo a cikin kashfil hijabi sai ya waƙe su su kuma. Wa abyatuhu 443, wato baiti 434 da 43 ce. Wa Nailil Amani fi tawassuli bi shaykhi Tijani, shi ma littafi ne amma na tawassuli shi ma. Wa bi ashabihi zawul qurbi wat tadani, wa huwa tawassulun bi rijali kashfil hijabi. To shi kuma rijali kashfil hijabi din ya tattare su kuma ya tawassuli da su. So kuma baiti 347, wato baiti 347. Wa huwa rajizun aidan, shi ma waƙa ce mai taushi. Wa kitabu Nafhatil Qadiri alal Murid Tijani, shi ma yayi shi akan wato firrad ala muwallif Sayful Batiri, shi ma akan wato muridan yan Tijaniya da iya akan wani mutum da ya wai shi Saiful Batiri, ya wani littafi ya kai wa wato yan Tijaniya sara. Shi Almalawi at-Tijani shi ma wato sukan Tijaniya ki shi man raddi. Wa gairi zalika min at-ta'alif al-mufida, wato daga talifai masu wato fa'idantarwa, mimma la yahdurni dhikruhu al'an, wayanda wato ambaton su ba zai zo min ba yanzu. Kal Fiyuzatil Ahmadiyya, kamar Fiyuzatil Ahmadiyya fi sharh Qasidatil Muhammadiyya, wato ita kasida ce, wato kasida ce nabawiyya, arsala biha ila Alhaji Muhammad Ali Harazimi al-Mahab ibn shaykhihi ibn Shaykhati al-Qari'a, wato Sheha Sayyida Hadija al-Qari'a, ita ta zo zamanin Malam Mijin Yawa, wadda ta ce ta zo neman Malam Mijin Yawa ne, ban sani ba ko zai faɗa ma a nan gaba. Wata wato mutuniyar Fas ce ko jika Shehu Tijanin ce, ita ma ta zo, wadda sarki ya sauke ta a gidan wato a gidan Shatima. To a wannan zamanin sai ta ce tana neman wani bawan Allah ƙudubi. So wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Sai ta ce ai yanzu ban ga wanda nake nema a garin nan ba, kuma ga haskensa ina gani. To shine akwai ina ga Shehu Atiku ne ya je suka saba da ɗansa, sunansa Shehu Aliyu Harazimi, sai ya ɗauke shi ya ce zo mu je ka gaida malamina. To da suka je suka gaida Malam Mijin Yawa, sai ya ɗauko wannan ƙasida sai ya bashi. Shi kuma da ya taho da ita sai ya zo ya ba wa mahaifiyarsa. Sai da Khadija ƙari a mafutuhiya ce, tana daga cikin wato ita ma zai kawo wato tarjamarta a nan gaba. Tana karanta sai ta ce ina wanda ya baka wannan littafin? Sai ya ce ai malamin Malam Atiku ne ya kai ni ne na ziyarce shi muka gaisa. Sai ta ce maza maza a je a kawo min shi, shi na zo nema nan garin. Eh, shine haɗuwarsu da ita. Eh, shekara wato ta 1359, shekarar da ta zo 1359, shekara 100 Ba biyar. A'a, haka ko? 1359 ko? Yanzu muna 1445 ko? An dai kai shekara 90 dai. 1359. Ka gani? Ka gani? To, ko kuma 85, haka dai. Wahiya min nazmi, to shi ya nazzama ta, nazzamaha fil Madina. Ya a Madina wato ya nazzama ta. Madla'uha shine yake cewa wato 86, yawwa. To ka gani, sai ne sai ya ce, to shine yayi wannan ƙasidar ake ce mata, a farkonta ana cewa quduful jinanil hubbi lisabidaniya wa fi qalbihi narun minal hubbi hamiya. Wato farkon wato wannan ƙasidar wato yana cewa wato abin ɗasa ne wato na aljannateku na soyayya, wato abin ɗasar zuciyar masoyi ne wanda wato aka zuro su har ƙasa, a kuma cikin zuciyarsa akwai wuta ta soyayya wata take mai tsananin zafi. Sai ya ce wasu azkurha inda ta'arrudi litarjimati nazimiha. Ice zan wato zan kawo ta a lokacin da zan yi wato tarjama wato mai nazzama ta insha Allah. Walamma waqafa alaiha hadha sayyidu sharaha bi hadha sharhi al-mazkur, shi sai yayi mata sharhi da shi malam mijin yau ganta, da shi wannan kai ya ganta sai yayi mata sharhi. Wala hu risalatin fi zikri asatizat asanidihi fi tariqa sammaha al-anwar al-hariqa fi zikri malil faqir ila Allah Abubakar bin Muhammad bin Abdullahi min asanidi tariqa. Ya faɗi wato shehunansa. Wannan ma lalle babban abin nema ne da za a samu, domin za a iya samun wato tarihin wato shehunansu. Wa hadha sayyidu akhadha anhu uluman wa asraran wa hikaman wa anwaran. Ice wannan malami shi wato shi Aliyu Harazimi ya riƙe ilimai daga gare shi da hikimomi da hasake. Wa huwa wato marji'i fi ilmi hadhihi dariqati, ita shine makoma ta wato a cikin wato ilimin wannan dariqa, wa fi jami'i ulumi ahlil haqiqati. Ya faɗa Shehu Mijin Yawa shine makoma ta a cikin dukkanin ilimai wato wannan kafin wato bayyana faida. Babu ba ma shi ba, dukkanin ma wato malamanmu da suke nan a ƙasar na ƙasar wato nan Kano, kowaye mutum dai a Tijaniya yake insha Allahu ya sallama wa wato malam Mijin Yawa in dai a sufanci ne. Sai ya ce wa man fatahat uyuni basirati illa baina yadayhi, idan basira ta bai buɗe ba sai da ina gaban sa. Wala abtakir illa bima ladayhi, ban yi alfahari ba sai da abin da yake da shi. Wa ha ana aqtalifu min yani ithmari, ya ce gani ma yanzu kuna gani ina tsinkar wato nunannin 'ya'yan itatuwan da ya shuka min. Wa ataqallabu baina ashjari basatini, ina jujjuyawa, ina murgin murgin tsakanin bishiyoyin nan na wato gonakinsa, wa riyadihi wato da dausayoyinsa. Wa ashimmu min rawayi a ɗari azhari, ina shashshekar mafi ƙayatarwar wato ƙanshin furanninsa. Wa atarifu min miyahi wa agtarifu min miyahi anharihi, gani ma ina kamfata a ta wayannan littattafai duka da nake rubuta, kamfata nake yi daga wato ruwayen nan na ƙoraminsa, wa biharihi da kogunansa. Wajazahu Allahu anni khairan, wato Allah ya saka masa da alkhairi. Ajazani radiyallahu anhu bir risala al-muqaddima. To ina ga bari mu dakata a nan, ya nan ko zai shiga wani bayani a kansa da bayanan da i a kan wato shi Shehu Malam Mijin Yawa. Insha Allahu in mun samu wasu bayanai a kansa a kuma sai mu ƙaƙƙara a kai. Akwai kuma wato wannan abubuwa duk abin da ake nuna cewa shi aikin ɗariƙa wato ba aiki ne na mutum ɗaya ba. Ɗariƙan nan da muke yin ta abu ne da mutane da yawa suka yi ta masa hidima.
Kuma mutanen da suka rayu a kai, suka yi wannan hidima, suka yi ɗawainiya, wato ba su huta ba, ba su kuma kwanta sun ji daɗi ba, ba su nemi morewa ba, ba su nemi mota da gida ko mateku ba. Haka suka dinga rayuwa. Gashi an faɗa, an ce malam mijin yawan nan ma galibi duk faɗan nan da ake a sauran gidansa yake kwana ma. Eh, a sauran gidansa yake kwana saboda kula da almajirai, bai so rabu da almajirai, saboda haka yake kwana a sauran gidansa ma. Ka gani? Amma duk shehin da yake garin nan duk almajiransa ne. Kuma shi ne ya yi musu laƙi, ya ce lalle su tafi Senegal, duk ƙarashin abin da za su samu yana wurin Shehu Ibrahim. Shi ya ce maza ku yi saura, ni ba za mu haɗu da shi ba. To saboda haka mu ma mutanen yanzu dole ne duk abin da za mu samu ko mu yi a ɗariƙa, mu yi tunanin wato abin da zai ɗaga darajar ɗariƙa, ba abin da zai kawo mana samu ko abin da zai kawo mana kuɗi ba. Wato waɗannan maganganu da magani a cikin wato sharhin nan na Durratul Kharida da ake ta faɗa kamar ana ganin ana tsabaitawa, su ne ayyukan. Dole a yi haƙuri a dage, ɗan abin da aka samu a hannu shi ne abin da za a ci. Duniya ba wurin dawwama ba ne. Idan muka yi ƙana'a da abin da muka samu, to tafarkin sai mu yi masa hidima. Haƙiƙa in mun ga yadda ake ɗariƙa, ake Tijjaniya, amma iya ƙasan nan tamu mun san akwai mutanen da suka wahala, suka yi aiki ba ɗan ƙarami ba. Da yawa mutane akwai waɗanda suka taho daga kudancin Najeriya nan ma, irin ƙasar Ilori, lokacin fa Shehu bai je ƙasar Yarabawa ba. Wasu a ƙasa suka zo, wasu jakai suka dinga hawowa. Kuma shehun nan da ya fara zuwa ƙasar nan, Najeriya ya zo daga Mauritania, ya sauka a Ghana, Ghana ba yawo ba, Najeriya ya zo. Amma akwai mutanen da suke daga Nijar a ƙasa suka ringa tahowa, irin su Shehu Malam Abdulrazaki na Magari, a ƙasa suka zo nan, a ƙasa aka ce da ciwo a ƙafarsa ma, da tundirmi a ƙafarsa, amma ya zo, sanadiyar warkewarsa kenan. To idan ba mai haka ba, na bayanmu ba za su ci moriyar wannan ba. In dai muka tsaya wurin samun kuɗi da karɓar kuɗaɗe, to a nan al'amari zai lalace. To Allah ya taimake mu, ya ƙarfafe mu akan irin waɗannan wato hidindimu, mu ɗora ko yaya ne, ko ba mu yi abin da suka yi ba, mu kamanta. Fatiha, salatul fati.